Addu'a ta gaba, Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirina. Kulura, zaka iya tsayawa a nan, kana yin alwala kawai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, ka gama. Sai ka tashi kai tafiya ka sai magana sallah. To akwai kuma wata riwayar da ba wannan ba ne ba, Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirina, a nan ake tsayawa. Ƙarin wa ja'alni min ibadika salihina hadisin da'ifi ne, bai inganta ba. So iya nan zaka tsaya, Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirina, shikenan. Gajeriya ba ta da tsawo. Sahabin wannan hadisin shine Umar dan Khattab, shi ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Allah ka sanya ni cikin minat tawwabina, masu yawan tuba. At-tawwab, wato tawwabina jam'i ne na at-tawwab. Abinda ake nufi da tawwab sifa ce ta mubalaga na at-taubatu, wato yawan tuba kenan. Abinda ake nufi da at-taubatu a larabci ar-ruju'u min al-ma'asiya ila ibadati Allah ta'ala ko ila ta'ati Allah, ka bar saban Allah ka dawo yi wa Allah da'a. Malamai suka ce tuba ɗin nan dole ne, shi yasa ya kamata ka nemi Allah Ubangiji ya sanya ka cikin masu yawan tuba. Waj'alni minal mutatahhirina, ya Allah ka sanya ni cikin masu yawan tsarki da tsarkaka, tsarkaka a aqida, tsarkaka a gangan jiki. Ya Allah kaka sa in zama kazami. Tuban nan wajibi ne, ta kasu kashi kashi. Malamai sun ce akwai tuban da bawa zai yi tsakaninsa da Allah, wannan bai shafi hakkin ɗan adam ba, Allah ka shiga gonarsa ka keta ta. So akwai sharuɗa guda uku. Na farko, a wato mutum ya daina saɓan. Sharaɗin farko ka daina saɓan, ma'ana tuba ba ta karɓuwa sai in ka daina saɓan. Kar wani ya zo ya ce ya tuba amma yana ta aikata wannan saɓan kuma. Na biyu, ya yi nadama akan aikata saɓan, ka ji cewa kai kai ko me yasa ka aikata wannan saɓan. Na uku, ka himmatu cewa ba za ka koma kan wannan saɓo ba har abada. Ka himmatu cewa ba za ka koma kan wannan saɓo ba har abada. Idan aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗa guda uku, to tuba ka ba ta yi ba. Kenan duk wanda ya zo ya tuba bai daina saɓon ba, Allah bai karɓi tuban ba. Kuma duk wanda ya tuba bai yi nadama akan wannan saɓon ba, Allah bai karɓi tuban ba. Sannan kuma duk wanda ya tuba bai ji cewa ya daina wannan abin har abada ba, to shi ma Allah bai karɓi tuban ba. Sharaɗi na huɗu, in ya shafi ɗan adam ne, ma'ana wanda ka cuta ɗan uwanka ne, to shi kuma dole sai ka mayar masa da abin da ka cuce shi ɗin. Kar ka zo ka cuci mutum ka zalunce shi, ka je ka ce astaghfirullah ya Allah na tuba, insha Allah ba zan ƙara ba, kuma kuɗinsa suna hannunka. Ka zalunce shi kuma hakkin yana hannu baka mayar ba, sai ka maida. Idan ka mayar ne to shine sai ya zamanto Allah ya karɓi wannan tuba ɗin. Sannan ita tuba ku sani cewa tana da lokacin da ake karɓanta, ba koyaushe ake karɓa ba. Ku yi tuba zuwa ga Allah a lokacin da ake karɓa kafin lokacin da ba a karɓa ya zo. Lokacin da rana ta fito ta yamma, to fa Allah baya karɓan tuba fa. In dai ta fito ta yamma Allah baya karɓan tuba jama'a. Kuma annabi ya faɗa akwai lokacin da za ku duba ku ga yamma, wallahi sai ku ga rana ta bullo ne ta nan, mai kwance bullo ta gabar ta yamma za ta bullo, to ta fito ta ƙofar tuban ta toshe. Annabi ya ce tubu ila Allah wastaghfiruhu qabla an tatluwa ash-shams min maghribiha. Ku tuba zuwa ga Allah ku nemi gafara kafin rana ta fito daga mafadarta. Manzo Allah ya ce inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugharghir. Allah yana karɓan tuban bawa matuƙar bawa bai shiga gargara ba. Hadisin Tirmizi, hadisin Ibn Majah, Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi. Kada mutum ya zo ya tuba bayan ya zo gargara. Me gargara? Yana dab da mutuwa, ya tabbatar mutuwa zai yi, ya ɗauke tsammanin rayuwa, sai ya ce na tuba na tuba, to a lokacin Allah ba zai karɓa ba. Ku roki Allah Ubangiji ya baku wannan falala.